Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A ci gaba da karatun da muke gabatarwa na tarjamar Qur'ani mai girma, yau shine darasi na 21 ko darasi na 21 a cikin wannan wata, watan Ramadan. Idan ban manta ba, jiya mun tsaya ne a suratul Qiyama, a suratul Balad kai, la uqsimu bi hadha balad, wanda insha Allah yau za mu tashi daga suratul Shams, oh, wa shams wa duha kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ta da أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da wannan sura da Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah, suratul Shams sura ce Makkiya, ta sauka a Makka, tana da ayoyi ɗaiɗai guda 15. Allah ya fara ta da rantsuwa ɗaiɗaiɗai har kusan guda tara ko 10 ma gaba ɗaya rantsuwa ne ko yawwa. Allah ya fara ta da rantsuwa Bismillahir Rahmanir Rahim wa shams wa duhaha. Allah ya ce ina rantsuwa da rana wa duhaha da hantsinta. Idan aka ce duha shine daga fitowar rana har zuwa ta kusa da zawali ɗin hantsi kenan. Allah ya rantse da wannan lokutan, da rana da kuma wannan lokacin. Sannan wal qamari idza talaha, Allah ya ce ina rantsewa da wata idza talaha, idan ya bi ta, idan ya bi rana kenan. Ko wal qamari idza talaha, Allah ya ce ina rantsuwa da wata idza talaha bi ma'ana idza tabi'aha, idan ya bi ta. Sannan wan nahari idza jalla, Allah ya rantse da yini idza jallaha, idan ya bayyanar da ita, idan ya bayyanar da hasken rana ke. Yini idan ya bayyanar da haske, Allah subhanahu wata'ala idan ya bayyanar da hasken rana, Allah subhanahu wata'ala ya rantse da shi. Wallaili idza ghashaha, sannan Allah ya rantse da dare, Allah ce ina rantsuwa da dare idza ghashaha, idan ya lulluɓe ta, idan ya lulluɓe hasken rana kenan, ya lulluɓe hasken yini, ya zamanto wajen ya koma duhu kenan. Allah ya rantse da wannan lokaci. Nan was sama'i, Allah subhanahu wata'ala ya rantse da sama wa ma banaha, da kuma wanda ya gina ta. Allah ya rantse da sama da kuma wanda ya gina ta. Wal ardi, Allah ya rantse da kasa wa ma tahaha, da kuma wanda ya shimfiɗa ta. Ko tahaha bi ma'ana basataha, wanda ya shimfiɗa ta. Sannan wa nafsin, Allah ya rantse da rai wa ma sawaha, da kuma wanda ya daidaita ta. Wa nafsin, Allah ya rantse da rai wa ma sawaha, da abin da wanda ya daidaita ta, da abin da ya daidaita ta. Fa alhamaha, Allah ya mata ilhami, ana cusa mata kenan, ko kuma wasu kuma suka ce fa bayyana laha, ya bayyana mata fujuraha, fajircinta, wa taqwa, da kuma taqwa. Ma'ana Allah ya bayyana mar kowace rai, Allah ya bayyana mata hanyar alheri a hanyar sharri, hanyar da in ya bi ta sharri ce ya sani, wa taqwa da kuma hanyar alheri, hanyar alheri da sharri duka, kamar yadda muka karanta can baya a surar jiya, wa hadainahu najdain, ko inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ma'ana Allah ya bayyanar ma da dan adam, kowane adam wanda yake abin da ba daidai ba ya sani, kamar yadda kowane dan adam da yake abu na daidai ya sani.
Ko kamar yadda manzo Allah ya ce, al-ismu ma haka bihi nafsuka wa karita ya tsaliya ilayhi nas. Zunubi shine abin da ranka yake abun nan ko yake ƙaiƙayi, sannan baka son mutane su sani. To shine, to Allah ya bayyanar ma da kowace rai hanyar sharri da kuma na alheri gaba ɗaya. To sai Allah ya ce qad aflaha man zakka, man zakka wanda duk ya tsarkake zuciyarsa daga saɓo da zunubi da shirka da bid'a da hasada da keta da mugunta da riya, aflaha, hakika ya rabota. Duk wanda ya tsarkake zuciyarsa daga zunubai ya rabota. Wa qad khaba man dasa, man dasa wanda ya ɓoye ta cikin zunubai ya tawaya ta bayan abin da ya kamata, to qad khaba, lalle wannan ya riga ya yi hasara. Wanda ya tsarkake zuciyarsa aflaha ke ya rabota. Wanda kuma bai tsarkake ta ba ya ɓoye ta cikin zunubai daban-daban daban-daban, zunubi na shirka, zunubi na bid'a, zunubi na saɓo, zunubi na girman kai, na hasada, na keta, na riya gaba ɗaya, ya ɓoye zuciyarsa da wannan, to ko shakka babu khaba, lalle ya taɓe. Allah ce kazzabat samud, samuda sun karyata annabi su Annabi Salihu bi tagwaha, yani bi sababi tughyaniha, da sababi saboda wuce gona da irin su da suka ƙetare iyaka. Wannan ba wannan sababiya ce, ma'ana saboda abin da za su karyata annabin su Salihu shi saboda kawai ɗagawansu. Idin ba sa Allah ce ka tuna lokacin da ashqaha, mutumin da ya fi shakiyanci, mutumin da ya fi shakiyanci kenan, ko mutumin da ya fi rashin kunya, rashin mutunci, mutumin da ya fi taɓewa daga cikinsu, idin ba sa lokacin da ya zabura, lokacin da ya zabura zai je ya kashe wannan taguwar, wannan taguwar na wanda malaman suke cewa shine Kudaru bin Salih ko. To shine idin ba sa lokacin da ya zabura, ashqaha mafi taɓewansu, mafi taɓewansu, shaqiyyun taɓe ko ashqaha wanda ya fi taɓewan ma gaba ɗaya lokacin da ya zabura, ko kamar da Allah ya faɗa suratul Qamar, fanadaw sahibahum fata'aqa fa'aqar. To ya zabura zai kashe wannan taguwar nan, faqala lahum rasulullah, sai man annabi sai gaya musu, Annabi Salihu kenan, naqatallahi, yani maf'ulun bihi fi fi'lin ma'zum taqdir ihdaru naqatallahi, ku kiyaye wannan taguwar Allah subhanahu wata'ala, kar ku taɓa ta, kamar yadda wata aya ta ce wala tamassuha bisu'i, kar ku soke ta, ku bar ta, wasu qiyaha da kuma shanta, ku kiyaye kar ku taɓa ta, sannan kuma ku kiyaye mata shanta. Duk da aka ce ita za ta sha ruwa to ku bar ta ta sha, kamar yadda suratul Qamar ta yi bayani, nabbihum annal ma'a qismatun bainahum. Ya faɗa musu wannan maganganun nan duka sun yarda. Allah ya fakazzabu, sai suka karyata abin da ya faɗa musu, fa aqaruha, suka soke ta. Fa damdama alaihim rabbuhum, Allah subhanahu wata'ala sai ya rufe su da azaba, ko kuma ya halakar da su, ya tumɓuke su da azaba. Bi dhanbihim, yani bi sababi zunubi zambi, saboda zunubin su, fasawa kuma sai ya daidaita su. Kudaru shine da ya kashe taguwar nan, amma kasancewar duka sauran sai da yardan su, to da azaban ta zo sai Allah ya daidaita su gaba ɗaya cikin azaba, da mazan da matan da yaran da babban, duka kowa sai ta shafi kowa. Shine fa damdama alaihim, Allah subhanahu wataala fa ahlakahum, ya halakar da su, ya daidaita su, ya rufe su da azaba, ko bi zambi, saboda zunubin su fasawa ya daidaita su. Wala yakhafu uqba, Allah kuma baya jin tsoron abin da zai biyo baya bayan masu azaba, bayan halakar da su. Allah subhanahu wata'ala baya jin tsoro, baya jin tsoro, bai damu da duk abin da zai biyo baya ba. Shine wala yakhafu uqbaha. To nan za mu tsaya insha Allah a ƙarshen tarjuma wannan surar nan. Wannan muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya fi mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.